Ai ke sai ki gode wa Allah domin kin shigo bariki da kafar dama. Ai tun da na je na kicibis da ke a tasha, na ɗauko ki na kawo ki wajen uwar kowa, ta karɓe ki hannu bibbiyu.
Ina masoya na maza da mata, ina mai sanar da ku da cewa za a saki wannan shahararren fim ɗin nan nawa, Gidan Kashe Ahu, ranar 30 ga watan Nuwamba a wannan tashar taku ta North Place. Don haka kada ku bari a baku labari.
Ban shiga shirgin ki fa, kai ki shiga shirgi na. Yo in ban da lalacewa ma irin taki, yo namijin bariki wani abun tunƙaho ne?
A'a, ni ba halina ba ne ba. Ni ban taɓa karuwanci, kuma masu yi ma ine masu fata Allah ya shirye su. Kawai dai ni dai na ɗau sana'ata da muhimmanci ne. Duk role ɗin da aka ɗora ni, in dai bai saɓa wa addini na da al'adata ba, zan yi shi. Saboda role ɗin da nake hawa, ai ba wai babu karuwan ba, kuma ba wai ba a karuwancin ba. Muna yi ne domin mu nuna musu illan abin da suke yi bai dace ba. Shi yasa kuwa idan suka bani, zan tsaya iya tsayin daka in yi abin da in ga ya dace.
Ni sunana Asabar Lakwaja.
Ka bani kuɗin mota.
Tudun Wadan ɗan iya zane nan kusa da bakin boda. Ke kuma ina zaki?
North Place application akan wayoyinku, 30 ga watan Nuwamba, Gidan Kashe Ahu.